Ga kanin labaran duniya. Akalla mutane 23 suka mutu a wani hari da 'yan bindiga suka kai karamar hukumar Birnin Gwari ta Kaduna. Majalisar Dokokin Togo ta amince da gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugabannin ƙasashen duniya sun yi kira a kaucewa rura rikici a Gabas ta Tsakiya. To madalla, ga labaran yadda suke. Akalla mutane 23 'yan bindiga suka kashe wani hari da suka kai ƙauyen Anguwar Danko da ke mazaɓar Kakangi a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna. Mazauna garin sun bayyana cewar a lokacin harin, maharin sun ci karensu babu babbaka a ƙauyen da ke da nisan kilomita 10 daga garin Dogon Dawa. Dan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Kakangi a majalisar dokokin jihar ta Kaduna, Yahya Musa Ɗan Saliyo, ya tabbatar da mutuwar mutane 23, sannan ya ce akwai wasu mutum wato mutane biyar da suka samu raunuka. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce ta ba da dala miliyan 9 don gudanar da ayyukan jinkai a yankin a cikin wannan shekara. A cikin sanarwar da kwamishiniyar da ke kula da ayyukan jinkai na ƙungiyar, Farfesa Fatou Sosar, ta ce ƙungiyar ta fitar da kuɗin ne wato don kula da 'yan gudun hijira da masu neman mafaka, haɗi da garuruwan da suka karɓe su a faɗin ƙasashe 15 da ke ƙarƙashin ƙungiyar. Sannan ta ce daga cikin kuɗin Najeriya ta samu dala miliyan 1 da za a gudanar da ayyukan kula da 'yan gudun hijira da hare-haren 'yan ta'adda suka shafa, da kuma kula da waɗanda suka samu raunuka da dai sauransu. A mako mai zuwa ne ake sa ran wata tawagar ƙasar Amurka ta isa birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, inda za su tattauna da gwamnatin sojin ƙasar da ta yi watsi da yarjejeniyar soji da ke tsakanin ƙasashen biyu. Kafar talabijin ɗin ƙasar ta rawaito cewar a cikin rahoton ziyarar da Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya kai Washington, ya bayyana cewar tawaga ta musamman daga Amurka za ta je ƙasar don tattauna batun alaƙar diflomasiyya da soji da ma tattalin arziki a tsakanin su. Amurka dai ta dakatar da baiwa jamhuriyar Nijar tallafi tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar a ranar 16, wato a ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara. A jiya Juma'a ne 'yan majalisar dokokin Togo suka kada kuri'a karo na biyu, inda suka amince da gyaran da suka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya sauya fasalin ƙasar daga wacce take a turbar shugaba mai cikakken iko da al'umma ke zaɓa zuwa shugaban da 'yan majalisar dokokin suka zaɓa. Wannan mataki dai na zuwa ne kwanaki 10 gabanin gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a gudanar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci 'yan majalisar dokokin Gambia su yi watsi da wato su yi watsi da sake bitar kundin tsarin kudurin dokar da ta haramta yi wa mata shaye, tana mai bayyana shi a matsayin wanda ke keta haƙƙin mata. A cewar shugabar ƙungiyar reshen Afirka Mercy Shigun, idan har 'yan majalisar suka maido da dokar yi wa wato mata shaye a ƙasar, Gambia za ta kasance ƙasa ta farko a duniya wajen yin watsi da dokar haramta yi wa mata shaye. Shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya yi wa akalla fursunonin ƙasar 4,000 afuwa, daga cikinsu har da waɗanda aka yanke wa hukuncin kisa. Wannan ne karo na biyu cikin ƙasa da shekara ɗaya da shugaba Emmerson ya yi wa fursunonin ƙasar afuwa, waɗanda suka hada da mata da tsaffi da yara da kuma marasa lafiya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da Zimbabwe ke bikin cika shekaru 44 da samun 'yancin kai daga Turawa wato a shekarar 1980, bayan ƙazamin yaƙin zubar da jini da aka gwabza a ƙasar. Wani alkali a Amurka ya yanke hukuncin cewa dole ne bankin BNP Paribas ya fuskanci tuhuma gaban kotu game da zarginsa da hannu a kisan kiyashin wato Sudan tsakanin shekarar 1997 zuwa 2011. Mai shari'a ya tabbatar da cewa bankin na wato Faransa ya sauƙaƙa wa gwamnatin Sudan aika-aikar da ta yi ta hanyar sahale masa ayyukan wato bankin wajen kaucewa takunkumin da Amurka ta kakaba mata.
To shugabannin manyan ƙasashen duniya sun yi kira Iran da Isra'ila su kai zuciya nesa, kada su rura wutan rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Biyo bayan rahotannin da ke cewa Isra'ilan ta ƙaddamar da wani hari a Iran a wato a jiya safiyar jiya Juma'a, inda aka samu fashe-fashe a tsakiyar lardin Isfahan. Cikin saƙon da ya aika ta shafinsa na X, Firaministan Italiya Antonio Tajani, da yanzu haka ke halartar taron G7 a tsibirin Capri da ke kudancin ƙasar kuma ke bibiyan halin da ƙasashen biyu ke ciki, ya ce ministocin ƙasashen G7 za su tattauna batun. A nan kuwa rahotanni na cewa akalla mutane bakwai wani harin Isra'ila ya kashe a Tal.